Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana a daidai wannan lokaci.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da wannan hantsi, ga kanin labaran duniya. Shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce hanyar diplomasiya ce kawai mafi dacewa bi don warware rikicin Nijar. Sierra Leone ta ce tana binciken wasu sojoji 14 bisa zargin kitsa wargaza demokradiyya a watan jiya. A yanda a ƙasashen kudancin Amurka suka buɗe taron nemo hanyar kare gandun dajin Amazon, shugabannin yankin sun gaza cimma matsaya guda akan hanyoyin daƙile sare itatuwa. To, ga labaran kamar yadda suke. Shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin Afirka ta Yamma Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa duk matakan da ƙungiyar ECOWAS take ɗauka a kan ƙasar Nijar ba tana yin haka ba ne don nufin nuna ƙabilanci ko bambancin addini ga ƙasar Nijar ɗin. A lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani a game da matakan da ake ɗauka kan Nijar bayan da sojoji suka sanar da kifar da gwamnatin demokradiyya a ƙasar. Mai magana da yawun shugaba Tinubu, Mr. Ajuri Ngelale, ya ce ECOWAS ƙungiya ce da ta ƙunshi al'ummomi mabiya addinai daban-daban. Ka dai kakakin Tinubu.
President Bola Ahmed Tinubu wishes to emphasize that the response of ECOWAS
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zata cewar matakin da ECOWAS ta so ta ɗauka na amfani da ƙarfin soja kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar ba ɗauke shi ba da nufin nuna ƙabilanci ko kuma bambancin addini ga wata ƙasa ko kuma ƙabila ba. Ku sani cewar ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce da ta haɗa dukkanin ƙabilu da masu bin addinai daban-daban da suke yankin. Saboda haka duk wani mataki da ƙungiyar ta ɗauka, ta ɗauke shi ne da yawun dukkanin ƙabilun yankin, ba don wata ƙabila ɗaya ba. Duk da cewa har zuwa wannan lokaci ba wani sabon mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a ƙungiyance, amma ina sanar da cewar ba a makara ba, domin taron da ƙungiyar ke shirin yi a ranar Alhamis mai zuwa a nan Abuja zai ba ta damar tattaunawa domin yanke hukunci kan irin sabbin matakan da ya dace ƙungiyar ta ɗauka.
Concerning the next steps of the regional bloc.
Fassarar kalaman kakakin shugaban Najeriya Ajuri Ngelale. An kakaba wa Jamhuriyar Nijar karin takunkumai a jiya Talata bayan da sabuwar gwamnatin mulkin sojinta ta sa kafa ta yi fatali da bukatun da manzannin diplomasiya suka mika mata na warware matsalar da demokradiyyar ta fada ciki biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya yi umarnin an taya wa Nijar waɗannan takunkumai ta hanyar babban bankin ƙasar da zumar zafafa matsin lamba akan masu juyin mulkin. A Jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka naɗa shi a matsayin firaministan ƙasar, yanzu haka hankula sun karkata zuwa ga Ali Muhammad Lamine Zeine, musamman lura da irin kalubalen da ke gabansa. Wakilin Salisu Isa ya tattauna da wasu 'yan ƙasar ta Nijar dangane da waɗannan ƙalubale, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Maradi.
Matsalar rashin kuɗi dai na cikin abin da ke wa sabon firaministan sallama, in ji Malam Abdu na na ƙungiyar hula hula ko dayi, wanda ya ce a yanzu ƙasar na samun kuɗi kashi 25 cikin 100 kaɗai.
Kaga yanzu akwai da yawa waɗanda ba su samu albashinsu ba, suna nan suna jira. Kana gani mutum da kuɗin shi banki bai iya zuwa ya ɗauko shi. Ban sani ba ko in ya zo akwai dabara da za yi, amma abu ne mai wuya. Ka san ita ga wuri ne wanda sai ma in ci din Nijar ma inda ke kawo kuɗi kamar shi. Miliyarori ne take kawo, amma tun da aka shiga wanga hali ba abin da ke shiga, ba abin da ke hita, kenan tana nan ba ko dala.
Shi kuma Halar Isuhu, masanin zamantakewa, na ganin kalubalen mai yawa ne ga Firaminista Lamine Zeine.
Ya ƙoƙari ya ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasanmu da sauran ƙasashen da aka yanke hudda su ne manyan tarnaƙai da ke gaban wannan firaminista. Gwamnatin transition ta gaugauta sa takaitaccen lokaci ya zuwa lokacin da za a yin zaɓe a wajen ministrori, a sa duk wanda ya dace a sa, cancanta shi ce ta kamata a sa. A kalli ƙasan nan wa cewa mu ne kutal, mu muka yi kowa talauci a duniya, amma yau wannan juyin mulkin ya sa duk duniya ta yarda cewa Nijar ƙasa ce mai arziki. Kenan ya kamata a maido ma ƙasan nan martabarta.
Sai dai Lawali Bube na ganin akwai mahita idan aka nihi wasu ƙasashen abokan hulɗa.
Ci gaban Nijar ma yau wanda ake gani ya danganta da wagga harka ta petrol da an ka hiddo wanga 'yan shekaru, kuma wannan sai da mun kai hulɗa ta kware da China, su Turkiya, suwa wa'anda muke iya idan mun ka mun ka kwatanta musu.
Salisu Isa, Maraɗi, RFI Hausa.
Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago.